Muna gode masa, muna jinjina masa, muna tabbatar da kaɗaitakar bauta gare shi subhanahu wa ta'ala. Ba shi da abokin tarayya cikin mulkinsa da jujjuya al'amura. Ya halicci sammai da ƙasai, ya halicci bani Adam, ya tsora su a doron ƙasa ba don komai ba sai don bauta masa shi kaɗai. Ya yi umarni da adalci, ya yi umarni da kaɗaita shi da bauta cikin dukkan yanayin da mutum yake ciki. Mun shaida lallai Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai yake. Mun shaida lallai Allah subhanahu wa ta'ala baya buƙatar mataimaki cikin dukkan ayyukan da yake gabatarwa. Ya tsarkaka, ya ɗaukaka, ya fi ƙarfin ya ga abun da baya so. Kowane abu yana gudana ne bisa yaddarsa da ganin damansa. Shine wadda yake da ganin daman abun da duk zai faru kuma yake faruwa bisa yaddarsa. Ya aiko manzanni, ya cika manzanci da annabta da fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya isar da saƙon Allah bai rage komai ba, ya bayyana wa mutane Allah kaɗai shine abun bautawa, babu abokin tarayya gare shi. Ya dimanci karantar da sahabbansa Alƙur'ani bayan shi ma ya karanta. Ya tabbatar wa sahabbai cewa hanyar tsira da samun nasara duniya da lahira, da samun waraka daga cututtuka, da samun bayani daga dukkan abin da ya ɓuya, da samun nitsuwa daga dukkan tashin tashina, ya taru cikin karanta Alƙur'ani da aiki da shi. Bai rage komai cikin saƙon da Allah ya aiko shi da shi ba, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da bisa alayensa da sahabbansa da duk wanda suka bi su da kyawawan ayyuka zuwa ranar ƙarshe. A yau huɗubar tana tunatar da mu ne faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, lallai waɗanda suke karanta littafin Allah, sannan suka tsaye da sallah, sannan suka ciyar daga abun da muka azurta su da shi, ma'ana sadakoki tun daga farilla zuwa nafila, ba don komai ba sai don sha'awar kasuwanci da ba a faɗuwa ba a asara, shine shiga aljanna. Allah ce to wannan aiki da suka yi tabbas Allah zai sakanka musu daga falalarsa. A shahid abin da muke so mu ɗauka daga ayan shine Allah subhanahu wataala ya buɗe da cewa innal ladhina yatluna kitaballahi, wato karanta littafin Allah alqur'ani. Wannan ya biyo bayan lura da yadda muke rayuwa a yau. Karatun littafin Allah, kowa ya yarda da alqur'ani. Musulmai yawanci kusan kowa yana girmama alqur'ani. Musulmai kusan kowa ya sa ɗansa a makarantar koyon karatun ƙur'ani. Musulmai kusan wani zaka je na cewa da suna yara sun yi karatun ƙur'ani. Musulmai duka sun san ba abun da ya kai alƙur'ani, balle ma ya fi shi. Dukkan wannan yadda da imani da musulmai suke da shi game da alƙur'ani da girmama alƙur'ani da suke yi, za a yi taro a ce an zo yaye ɗalibai wanda suka haddace alƙur'ani, kaga musulmai sun taru iyaka. Za ka ga an ce ana kaza game da alƙur'ani, kaga musulmai sun ba da gudunmawa, ko za a gina makarantar koyar da alƙur'ani ko wani abu makamancin haka. Amma kuma idan ka ɗau ɓangare guda wajen karatun ƙur'ani yau da gobe a gurin musulmai, sai wanda Allah ya ba wa dace, ya yi ƙaranci. A ce mutum shi kullum a rayuwarsa kafin ya fita a gida sai ya karanta ƙur'ani, in ko ba da safe ba to kafin ya kwanta da daddare sai ya karanta ƙur'ani. Ba kowa ne ya samu wannan baiwa ba, kuma ba ƙaramar asara ba ce in dai mutum ya zama ba shi da lokacin karatun ƙur'ani a ranakunsa. Ya ku al'umma musulmai, al'umma ba za su gane falalan alƙur'ani su san Allah Allah ba ne sai fa sun riƙe ƙur'ani sosai suna karanta shi. Ba wani uzuri na mutum ya zo ya rayu a duniya shekara 10 zuwa 20 zuwa 30 zuwa 40, 60, 70 har 80 har ya koma ga Allah, a cewa shi sunansa ya yaddan makansa, shi baya cikin wanda suka iya karatun Qur'ani, da haka ya zama masa uzuri baya karatun Qur'ani. Wannan wato bai kamata musulmi ya faɗi wannan magana. Wani zaka ji shi ya ƙware a dukkan karance-karance wanda yake tsammanin cimma abin da yake so ya cimma a duniya, amma wai bai iya haɗa baƙi ba wajen karatun Ƙur'ani. Ko ka samu ya ce ma ya iya haɗa baƙi, amma ba shi da lokacin karatun Ƙur'ani. Za a iya wani ka same shi an ini an kwana bai karanta Ƙur'ani ba. Musulmi an ini an kwana bai karanta Ƙur'ani ba a rayuwarsa. Za ka iya samun wani ya yi kwana 2 a jere bai karanta Ƙur'ani ba. Wallahi musulmi da baya karanta Ƙur'ani kullum ya bar gibi ta asara mai yawa a rayuwarsa. Ya fi dukkan wani wanda yake neman promotion a aiki a ce bai samu ba. Ya fi dukkan wani matsayi da mutum yake so ya samu bai samu ba. Ya fi dukkan wani mai bukatan jari a duniya ko miliyan nawa ne a ce bai samu ba. Wallahi asararsu duka bata kai musulmin da zai ini ya kwana bai karanta Qur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai riƙe Qur'ani da wasa ba. Sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su riƙe Qur'ani da wasa ba. Ka san cewa karatun Qur'ani yau da kullum ya ishe ka daga duk wani sharri. Abu da yawa za su zo su wuce sai da ka ji labarin su. Kai ne target din na dukkan wanda suka shiryo abubuwan, amma wallahi ba zai same ka ba da izinin Allah, kawai saboda kana karanta Qur'ani kullum da safe. Cewa kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faɗin wannan kalmar a koda yaushe a rayuwa yakan sa mutum ta inda baya tsammani iya ƙololuwan ɗaukaka Allah yakan kai shi. Ina ga kuma wanda ke karanta Qur'ani. Allah ce innal ladhina yatluna kitaballahi, lallai waɗanda suke karanta littafin Allah, wa aqamus salata, kuma suka tsaye da sallah, wa anfaqu min duka sauran ayyukan zaka ji bayan karatun Qur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa karatun Qur'ani shine mafificin ambato. Afdalu dhikri kalamullah, afdalu dhikri kitabullah. Mafificin ambaton Allah shine karanta littafin Allah. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Babu kaman karatun Qur'ani. Wajibi ne akan kowane musulmi a ce yana da lokaci na karatun Qur'ani a ininsa. In lokacin ka kasan cewa da safe kana da wasu ayyukan da kullun da safe ba za ka iya samun daman wasu mintuna na karatun Qur'ani ba, to me da shi da la'asar. Inda la'asar kana da wasu ayyukan da ba zai yi ba, to me da shi da daddare kafin kai bacci. Amma a kullum ka tabbata kana karatun Qur'ani. In ko mutum ya ce bai iya karatun Qur'ani ba, to fara koya, fara koya. Wallahi lokaci bai kure ba, ko da gobe za ka rasu, ka fara koya daga yau. Ko gobe za ka bar duniya, yau da kake jin bayani, ka fara koyan karatun Qur'ani. In ko ka bari har gobe ce baka fara koyan karatun Qur'ani ba, ka dira a gaban Allah, ka shiga kabari, wai kai wanda ya shekara a duniya sama da 20, wani har sama da 60, ya iya ƙirga kuɗi, ya je kasuwan ƙauye, ya je kasuwan birni, ya je sama, ya je ƙasa, ya shiga mota, ya je a ƙafa, ya yi doshe, ya hau a caɓa, ya yi mai don neman rayuwar duniya, amma wai sunansa zai je gaban Allah bai iya karatun Qur'ani ba. Da zuwa sana'a, da zuwa ƙasar waje, da ƙasar ciki, da ƙasar sama, da ƙasar ƙasa, da ko'ina da ake zuwa a duniya, wallahi dukansu ba a halicce ka don su ba, an halicce ka ne don karatun Qur'ani. Abin da yasa Allah ya kawo ka duniya kenan. Sauran kuma ba haramun ba ne, bayan ka iya wanda Allah ya halicce ka domin sa, su ma ba laifi ba ne ka iya su. Amma sai mu muka ɗau wa'incan ɗin su ne a gaba, babban abin da aka halicce mu domin sa, shi wannan ba komai ba ne, wannan ba ƙaramin asara ba ne. Lallai Allah subhanahu wataala yana cewa kitabun anzalnahu mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Alqur'ani wani littafi ne da muka saukar da shi wanda yake cike da albarka, In ka neman albarka a gidanka, a rinka yawan karatun Qur'ani a gida. Duk wata musiba Allah subhanahu wataala yana iya kawo saukinta, amma zai iya jarraba ka, ka karanta, ka karanta tukunna saukin bai zo ba. Amma saukin bai zo ba, kana cikin bala'in, shi yake nuna ma cewa wannan karatun Qur'ani naka baya tasiri. Ka san me Allah yi ta yi a gefe wanda baka gani ba? Shin ba kai ba ne ake gwagwarmayan samun kaza, ƴaƴan wane da ƴaƴan wane da ƴaƴan wane ba su samu ba, ka samu abun cikin ƙasa da shekarun da ake yi kafin a samu? Ba kai ba ne wannan? Ka manta me yasa kai wannan? Shin ba kai ba ne aka zo duk abun da ake tsammanin sai su wane ne za su iya samu a duniya ma tukuna, ba a Najeriya ko a Gombe ko a jihar ku ko a abun nan ba, amma Allah subhanahu wataala ya sa nemo ka aka yi aka baka, ba a yi wannan ba? Ka rinka auna wannan a rayuwarka. To kar ka yi wasa da karatun Qur'ani, ci gaba da yi in kana karanta Alqur'ani. Wallahi wanda baya karanta Alqur'ani ya farka. In ka neman mutumin da ya asara, ɗauki wanda baya karanta Alqur'ani. Mana ana iya wayan gari mutum ya gama aikin gwamnati, ya ritaya, ana bashi fensho, ana bashi wane ne da wane ne, amma kullum jarida ne wai in bai karanta ba baya jin daɗi. Kullum da safe kawai, har ma masu jaridan sun sani kawai, su da kansu suke kawowa. Ko kuma wani ɗansa kawai shi wannan ɗan siyo jarida ne, ba littafin Allah ba, ba Alƙur'ani ba. Me za ka yi da jarida? Me za ka faɗa? Ba labari ba ne aka faɗa jiya kawai, yau na labarin jiya ne da labarin yau. To me za ka yi? Ka tsufa, ka naɗe, kana zaune. Me za ka yi da ka karanta wannan labari? Sai me? Ba abun da za ka iya yi. Gidanka ma yanzu ba a shawari da kai sosai, ka je kana karanta jarida kana ɓata lokaci. A gidanka ma 'ya'ya sun sauke maka komai, ba sai an yi shawari ba, sai dai ka ga ana yi. To me na kana karanta jarida ka ga me? Kai da kake kusa da kabari. Kowa yana iya zama kusa da kabari, ko da yaron da aka haife shi yau ne, amma wanda Allah ya bashi shekaru ba za a ma hisabi da wanda ba a bashi wannan shekaru ba. An baka shekaru 60, 70, 80, ta ina za duk wannan shekaru 80 din Allah zai tambaye ka akan su. Yanzu kana karatun jarida, an jima kaɗan abunan tashoshinka na sauraren labarai shikenan. Wallahi akwai asara da yawa. Idon ka ka ƙara gilas ka yi me duka don karanta jarida. Har yanzu yayin jarida bai wuce ba a gurinka. Ya kamata ya bayan Allah, ko kai ma'aikaci ne, matashi ne, ɗalibai a jami'a, ka samu lokaci na karatun Ƙur'ani. A je lakta can, a je can, ka biya kuɗi, ka yi waye, ka shiga layi, ka yi menene, kana ta gwagwarmaya, kana ta burace-burace a zuciyarka, kana ta gwagwarmaya, kana ta burace-burace. Cikin wannan burace-buracen har ka gama jami'a, cikin wannan burace-buracen su ƙara faɗi bayan ka gama jami'a, ka shiga guri kaza, ka shiga guri kaza, ka manta karatun Ƙur'ani da yawa da baka yi ba tun a jami'a. Yanzu ne kake da dama. In baka iya karatun Ƙur'ani ba, ka zo jami'a, samu wani ɗalibi. Akwai ɗalibai zakakurai masu karatun Ƙur'ani. Sami wani ɗalibi ya ka roƙe shi ya baka lokaci ka koyi karatun Ƙur'ani. Kai ko kai lecturer ne, baka iya karatun Ƙur'ani ba, akwai daga cikin ɗalibai da ake da su. Samu wani ya baka lokaci ka koyi karatun Ƙur'ani, kuma ka rinka yawaita yi. Kar ka mutu baka iya karatun Ƙur'ani ba, amma duk abin da za a iya rubutu har ta hagu ka dawo da baya, ka dawo ta hagu, ko idon ka rufe ne ka iya kalkulawa, to ka mai da hankali in dai baka iya karatun Ƙur'ani ba. Amma in ka kalkula kuma ga karatun Ƙur'ani can, ka yi haske bisa haske kenan, haske bisa haske. Amma ka kalkula ba karatun Qur'ani, duhu kan duhu kenan. Allah kiyaye. Mu ji tsoron Allah, mu san Qur'ani littafi ne mai muhimmanci. Allah ne kawai ya ba mu. Wallahi zaɓen mu aka yi, ummatul Qur'an. Zaben ka aka yi da ka zama a cikin wannan al'umma. Kar kai wasa da Alqur'ani. Allah ya sa mu gane. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله. وأذكركم بعد نفسي بقول الله تبارك وتعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. فاتقوا الله عباد الله، واتلوا كتاب الله، واقرأوا كتاب الله جل وعلا. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. فلهذا وجد في أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان ماهرا في كتاب الله وفي تلاوة كتاب الله، كعبد الله بن مسعود وغيره من الصحابة.
ووجد في الصحابة رضي الله عنهم من كان يكتب كتاب الله جل وعلا كزيد بن ثابت وأبي بن كعب وغيرهم من الصحابة، كانوا كتبوا كتاب الله في حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبذلوا ما بذلوا من الجهود في خدمة كتاب الله جل وعلا. وانظروا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم عندما يقول: من أراد أن يقرأ القرآن فليقرأه على قراءة ابن أم عبد. انظروا إلى ابن أم عبد، عبد الله بن مسعود، كيف ارتفع قدره ورفع الله قدره. لماذا؟ لأنه كان من قراء الصحابة. فاقرأوا كتاب الله، فاقرأوا كتاب الله، راجعوا أنفسكم في تلاوة كتاب الله. انظروا إلى إطفاء نار المصائب، اطلبوا إطفاء نار المصائب في تلاوة كتاب الله تبارك وتعالى. عباد الله، إننا بحاجة ماسة إلى مراجعة أنفسنا في علاقتنا مع كتاب الله جل وعلا، سواء كنا نقرأه أو لا نقرأه، القراءة والعمل يا عباد الله. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، وقرأوا كتاب الله جل وعلا، لأن في كتاب الله شفاء، إن كتاب الله شفاء لكل شيء. فلنقرأ كتاب الله جل وعلا ليلنا ونهارنا، فليجد كل منا وقتا ليناجي ربه في تلاوة كتاب الله، لأن تلاوة كتاب الله هو أفضل الذكر في حياة الإنسان. تجد الوقت وتجلس في بيتك تقرأ كتاب الله، تقرأ كتاب الله يطمئن به القلب. ألا بذكر الله تطمئن القلوب، يطمئن به القلب، وتنزل الرحمة في البيت بتلاوة كتاب الله. إن الله سبحانه وتعالى يبارك للإنسان في بيته وفي ذرياته وفي أهله وفي جميع أعماله إذا كان ملتزما بتلاوة كتاب الله جل وعلا. فلنتلو كتاب الله ولنقرأ كتاب الله. عباد الله، إن الله أمركم بأفضل الأعمال وهو الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، فقال جل من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وعلمائنا وأساتذتنا، واغفر لنا ولهم واجمعنا في جنة الفردوس إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أصلح لنا أزواجنا وذرياتنا واجعلهم قرة عين لنا في الدنيا والآخرة، واحفظنا وإياهم من كل سوء ومن كل شر ومن كل مكروه، ومن علينا وعليهم بتلاوة كتابك يا ذا الجلال والإكرام، والعمل به والعمل بسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يوم لا ينفع مال ولا بنون. اللهم أنزل علينا بركات من عندك في بيوتنا وفي بلدنا غومبي وسائر بلاد المسلمين، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، ودعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمني.